Barkanmu dai, sunana Abba Mustapha, jarumi daga Kano. Tun a yanzu za ku iya kare 'ya'yanku mata daga kamuwa daga cutar daji a nan gaba.
Cutar sankaran mahaifa tana samuwa ne daga wata ƙwayar cutar halitta da ake kira da human papilloma virus.
A Najeriya an yi kiyasin cewa kusan mata 12,075 suke kamuwa da wannan cuta.
Kimanin mata 8,000 ne ke mutuwa a duk shekara.
Hukumar Lafiya ta Duniya
sun ba da shawarar yin rigakafi
domin magance shi ta hanyar yin allurar rigakafin wannan cuta.
Babbar hanyar kariya daga kamuwa da cutar
shine rigakafi da wuri. Don haka ku kai 'ya'yanku mata masu shekaru 9 zuwa 14 domin a yi musu rigakafin HPV.
Mu kare 'ya'yanmu mata a yau daga shan wahala a nan gaba.
Ana ƙarfafa gwiwar matan da suka kai shekara
15 zuwa 49 da su je domin gwajin wannan cuta.
Allurar rigakafin HPV kyauta ce kuma ana samun ta a kowane asibitin gwamnati da ke faɗin jihohi 36 na ƙasar nan har da babban birnin tarayya Abuja. Domin neman ƙarin bayani sai a kira lambar matakarta kwana wadda kyauta ce a NPHCDA 7722. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa, wato NPHCDA, da abokan hurɗarmu.